Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 21. Salim yana jin sa yana jinjina makirci irin na Muhsin. Ya ce, "Muhsin, inda a mace ka zo da zan iya cewa ka fi shedan iya makirci. Amma abubuwan baka ganin za su yi wa Imran ɗin yawa?" Murmushi ya ce, "Shi ya sani, ba shi mai zarra ba har ya ɗaga hannu ya mare ni, ai bai mari banza ba. Ya mari fuskata, ni kuma na mari rayuwarsa." Dariya suka yi suka tafa. Salim ya ce, "To yanzu iyayen nata sun san da kai a ƙasa?" Ya sake gyara zama ya ce, "Sai gobe nake da niyyar zuwa na gabatar da kaina." "Me yasa sai gobe? Me ya amfanin yau da daddare ba za mu je ba?" Bai yi wuri ba Salim. "Wurin me yayi? Ba dai yarinyar tana son ka ba?" "Tana so na mana. Kawai an jima ka shirya mu je, ai da zafi zafi akan doki ƙarfe." Cikin gamsuwa ya ce, "Allah ya kai mu, sai mu je bayan magariba." Daga haka ya ci gaba da tattaunawa yadda biki zai kasance shi da abokin nashi. Janet kuwa tunda ta koma gogo take kallon ta, ganin dai murmushi take ita kaɗai. Komai tana yin sa cikin kazar-kazar. Kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki. Gogo bata tambaye ta dalilin farin ciki ba, ta basar ta ci gaba da abin da yake gabanta. Ita ma kuma bata faɗa mata ba. Lokacin da Jannat ta koma ɗaki ta buɗe jakarta ta makaranta, nan ta tuna da batun kuɗin da za a biya. Ta ajiye jakar ta fito falon ta zauna kusa da Goggo. Ta ce, "Goggo, dama akwai kuɗin da za a biya na wannan semester da muka shiga." Goggo ta tambayi nawa ba ne, ta ce, "To ki jira abban naki, in ya da sai ki faɗa mishi." Kai ta daga alamun to, jikinta ya bala'in sanyi. Goggo ta kalle ta ce, "Kin tuna Imran ko? Allah sarki bawan Allah, ya yi ɗawainiya da ke mai tarin yawa. Ya yi miki abin da ni da malam ba mu yi ba Jannat. Tunda kika fara makaranta ba mu san wani abu wai kuɗin makaranta. Duk da haƙƙin hakan akan mu yake. Amma ya ce mu huta shine zai biya. Inda ta tamu ne da yanzu kin daina wannan makarantar, dan ba mu da abin da za mu ɗauki nauyin ki har ki gama. Imran yana son ki Jannat, ba iya soyayyar ɗan uwantaka yake miki ba. Akwai wani sirri a zuciyarsa wanda Allah kaɗai ne ya san me shi. Ba ki da masoyi sama da shi. Duk wanda zai so ki a bayansa yake, domin kuwa shi tun kina zani yake son ki. Ya amince ya ƙi ci in dai ke ba za ki ci ba. Ya amince ya ƙi sha in dai ke ba ki sha ba. Ya amince ya ƙi sakawa in dai ke ba ki saka ba. Babu wanda zai biya Imran akan hidimar da ya da ke sai Allah. Shi yasa ba za mu kai goshin mu ƙasa mu dago ba ba tare da mun roki Allah ya bayyana shi ba. Ina kuma ji a jikina Allah ya kusa musu addu'ar mu." Jannat ta shiru tana jin bayanan gogo, jikinta ya bala'in sanyi. Hawaye ya fara zuba a idonta. Tabbas ta san da abin da gogo ta faɗa gaskiya ne. Ba za su iya biyan sa ba, sai dai Allah ya biya shi. Abu ɗaya ne take tantama, anya da gaske akwai wani sirri a zuciyar Imran kuwa? Kuma an akwai, menene shi? Miƙewa ta jiki babu ƙwari tana kuka, ta shige ɗaki ta fada kan gado tare da lalubo hoton sa a wayarsa tana kalla tana kuka. Tana tuna abubuwa da dama da suka faru, tana ci gaba da zubar da hawaye. Haka ta yi na magariba kamar ba ita ba, duk fuskarta ta tasa saboda kuka. Bayan sallar magariba Abba yana zaune kamar ko da yaushe yana jiran lokacin isha'i. Janna da take zaune ita ta mamance, sai yanzu ta tuna, ta ce, "Abba, akwai kuɗin makaranta da za a biya, na faɗa gogo ta ce na faɗa maka." Abba da yake zaune a kan sallah ya ce, "Nawa ne kuɗin?" "40,000 ne." Girgiza kai Abba ya ce, "40,000 kuma yaushe ake son kuɗin?" "Daga yau zuwa kwana 3, in ya wuce kwana 3 kuɗin zai ƙaru." Faɗar hidimar da Imran ya da ke ɓata baki ne. Baki taɓa zuwa kin tambaye ni kuɗi da za a biya na makaranta ba. Ko da kuwa na littafi ne, komai shi yake miki. Bana tunanin akwai wani wanda zai ƙaunace ki kamar yadda Imran nake ƙaunar ki. Allah ya bayyana shi da gaggawa. Gogo ta ce, "Amin ya rabbi, abin da ni ma nake faɗa mata kenan ɗazun. Imran ko ta ina shine a sama." "Shikenan, zuwa gobe insha Allah zan baki kuɗin," ya faɗa yana kallon ta. "Allah ya amince," ta amsa tana gyara zamanta. Sallama aka yi, yaro ya shigo yake sanar da Abba wasu samari biyu suna sallama da shi. Bai yi musu ba, ya ɗauki hular sai ya saka ya fita. Janar kamar wacce aka yi wa duka haka take jin jikinta. Gabaki ɗaya kalaman Abba da Gogo sun ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Koya ta motsa sai sun faɗo mata a rai. A haka ta sallar isha har lokacin Abba bai dawo ba. Tana niyyar tafiya gidan Umma, Abba ya shigo ya samu waje ya zauna.
Ya ce, "Khadija, ke ma zauna." Komawa ta ta zauna. Abba ya kalle ta ya ce, "Ina yaron da ya kaki a mota kwanaki?" Gabanta ya faɗi, ta kalla Abba ta ce, "Yana nan." Abba ya ce, "Shine ya zo yanzu yana neman a bashi izini ya fara zuwa wajen ki zance domin yana neman auren ki." Bata san dalili ba sai ta ji hankalinta ya tashi. Bata ɗago ta kalli abban nata ba. Ya ce, "Dama can kuna soyayya da shi ne?" Ai da sauri ta girgiza kai alamun a'a. Ta ce, "Muna dai gaisawa da shi." To ni dai kin ji abin da ya faɗa min yanzu dai. Yanzu ya zo ya same ni shi da abokinsa, yana son neman izini zuwa wajenki. Na ba shi damar ya zo gobe ku tattauna. Shiru ta bata amsa ba. Bai kuma cewa, na yi mamaki da ya sayar da ni. Shi ɗa ne ga Sanata Almustapha Bashir Bukar. Mahaifinsa shine sanata na Kano ta Tsakiya mai ci a yanzu. A kwanakin baya na yi aiki a kamfanin mahaifinsa, yana da kirki sosai. Ba shi da wulakanci ko kaɗan, amma abin da ya saka nake tantama shine anya kuwa ba da wata manufa yake son ki ba, Jannat? Jannat da ta shiru bata ce komai ba, kanta yana ƙasa. Gogo ta ce, "Wace irin manufa kenan, malam?" Abba ya sauke numfashi ya ce, "In kika duba a yanzu kaso 90 cikin 100 na yaran masu kuɗin nan ba sa auren 'ya'yan talakawa, sai 'ya'yan masu kuɗi kamar su. Abin da yake bani mamaki, me ya ja hankalinsa har ya fara son Jannat haka? Anya ba da wani abin ya zo ba kuwa?" Gogo ta ce, "Haka ne, amma ni sai nake ganin tunda har maganar ta zo gare ka kamar ba ta wasa ba ce. Ai duk namiji mai hankali yana son yarinya, kafin ya tunkare ta iyayenta yake fara samu. Idan suka lamunce masa sai ya fara zuwa wajenta. Duk da ba mu san me Allah ya ɓoye ba, amma kuwa ya fi ƙarfin Jannat. Hausawa sun ce daidai ruwa daidai tsaki." Abba ya ce, "Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, shine abin da za mu ce kawai. Ke ma kuma ki dinga addu'ar neman zaɓin Allah, kin ji ko?" Ta daga kai alamun to. "Allah ya miki albarka, ta shi je wajen umman naki." Jiki a sanye ta miƙe ta musu sallama ta fita. Washe gari bata je makaranta ba, tana zaune. Yan kwalliya guda biyu suka zo, hakan ya saka suka shiga gidan gwaggo. Ita kuma gwaggo ta shiga wajen Umma. Ta jima bata fita ba, hakan ya saka gwaggo ta dawo a lokacin sai da ta gama sannan ta koma wajen Umma. Bayan ta zauna kusa da Umma ta ɗora kanta akan kafaɗarta. Umma take ce mata, "Yanzu gwaggo take faɗa min wanda ya zo neman auren ki jiya. Ne miki murna sosai Jannat, Allah ya daidaita ku. Babu wanda baya son ya kai ɗansa inda zai ji daɗi. Kowa yana son gidan hutu, don haka in dai da alkhairi wallahi ina fatan Allah ya amince." Umma ta faɗa cike da nishaɗi. Jannat ta kallo mata ce, "A Umma, murna kike?" "Murna nake mana Jannat, me baya so? Waye baya so ya ga nasa cikin jin daɗi?" Shine kawai abin da ta ce, ta miƙe ta shige ɗaki. Umma ta fita da kallo tana fatan Allah ya daidaita su. Da magariba Musin ya zo suka haɗu da Abba a waje suka gaisa kafin ya shiga ciki ya turo masa Jannat ɗin kamar yadda Abban ya yi masa alƙawari jiya. Bata wata kwalliya ba domin hijabi ne a jikinta, ta fito da sallah ta shimfiɗa mishi. A sauran ya zauna yana kallon ta. Sai binta yake da kallon ƙauna, ta yi mishi kyau sosai. "Ni ka daina wannan kallon na, haba yayi yawa. Kawai kice na makance kenan." Kallon shi ce ta ce, In har zan daina kallon ki daidai yake da na makance, Jannat." Murmushi ce kafin su gaisa ta ce, "Kai da muka yi da kai sai yau zaka zo wajen Abba, me ya canza maka tunani ka zo jiya?" "Son ki mana Jannat, shi ya canza min tunani, na kasa haƙuri sai da na zo na gabatar da kaina." Murmushi ce ta ce, "Ai kam na ga alama. Sai na ga kamar baki farin ciki da zuwa na ba ko ɗaya. To me yasa na ganki haka?" "Musin, kasancewar matsayinka da nawa akwai bambanci mai tarin yawan gaske wanda kowa ya ji an ce kana son aure na zai yi tantama ya ji kamar ba da gaske ba ne. Na Allah ka faɗa min gaskiyar abin da yake zuciyarka. Shin da gaske ne kana so na da zuciya ɗaya?" Numfashi ya fesar cikin nutsuwa ya ce, "Na rantse miki da Allah Jannat, da zuciya ɗaya nake son ki. Kuma auren ki zan yi. Wallahi ba da wata manufa nake son ki ba, Allah ne ya halicci soyayyarki a zuciyata. Dan haka ki kwantar da hankalinki, ba zan cutar da ke ba, domin Allah ya san abin da yake zuciyata." Ajiyar zuciya ta cikin jin daɗi ta ce, "Na ji daɗin hakan sosai. Ni ma haka Jannat." Daga nan suka ci gaba da tattauna kafin ya mata sallama ya miƙe, ita ma miƙewa ta yi. Ya saka hannu a aljihu ya ɗauko farar Ya ɗauko rafar 50,000 ya miƙa mata, ya ce ga kuɗin zance. Murmushi ce ta ce ka bar shi, na gode. Ɗaure fuska ya ce an ƙi a bar shi ɗin, ki karɓa an ba so kike raina ya ɓaci ba, ko kin ko dai kin raina. Girgiza kai ta yi ta ce Allah ka bar shi, na gode, in na karɓa ma fada zan shagon Abba. Ba zai miki fada ba, ai kyauta ne miki. Allah ba zan karɓa ba, ka yi haƙuri. Da mamaki ya ce Janna, yanzu ni ne zan miki kyauta ki ce ba za ki karɓa ba? A tsakaninmu dama akwai haka? Shiru ce tana wasa da yatsun hannunta, bata amsa ba kuma bata karɓa ba. Ajiye mata ya kan sallah ya saka takalmin shi ya fice, ta bi shi da kallo dan ta san fushi yayi. Ta murmushi tana kallon kuɗin. Tana tsaye Abba ya shigo ya kalle ta ya wuce ciki. Dole ta ɗauki kuɗin da sallah ita ma ta shiga ciki. Zama ta a gefe Abba ya ce har ya tafi kenan. Daga kai ta alamun i kafin ta fito da kuɗin ta ce Abba ya bani wannan. Babu yanda ban yi ba amma ya ce wallahi sai na karɓa. Ƙarshe ma sai ya ajiye ya fita. Abba ya kalli kuɗin sannan ya kalle ta ya ce an gode, amma kar ki zake wajen karɓar kuɗi a hannunsa. Domin hakan zai zubar miki da mutunci a wajensa. Ko da kuma kin aure shi zai dinga ganin kamar don kuɗinsa kika aure shi. Daga kai ta ta mika abban kuɗin. Ya ce naki ne a Jannat, riƙe a wajenki. Girgiza kai ta ce a'a Abba ka riƙe, ni me zan yi da su? Gogo ta ce ki ajiye a wajenki ko za ki yi amfani da su. Jannat ta ce sai dai ko na ɗauki kuɗin makaranta a ciki. Abba girgiza kai ya ce a'a, biya miki kuɗin makaranta a kai na yake, ba ke ce za ki biya da kuɗin ki ba. Ki ba wa gogonki ta ajiye miki. In za ki yi amfani da su sai ki karɓa. Ba musu ta miƙa wa goggo kuɗin. Ita kuma ta karɓa. Ba tare da ta ɗauki komai ba ta koma gidan Umma. Da ƙyar ta lallaba Muhsin a daren ya daina fushi da ita. Bayan ta mishi alƙawarin ba zai sake mata kyauta ta ki karɓa ba. Muhsin ya yi zuwa na uku kafin Abba ya dakatar da shi ya ce zai neme shi. Jannat na gidan Umma, Anti Surayya ta zo suna cin abinci ita da Anti Surayya. Umma take cewa Khadija, ya kike jin shi Muhsin nan a ranki yanzu? Dan yatsu ne fuska ta ce bana ce ba wallahi Umma. Anti Surayya ta ce kin ga Jannat, ki yi wa kanki fara, domin kuwa wani lokacin dama so ɗaya tak take zuwa a rayuwa. In ta tafi ba ta da babu wanda baya fatan Allah ya kai nashi gidan hutu da jin daɗi. Ke kin samu, me yasa kike ƙoƙarin watsi da shi? Umma ta ce faɗan da nake mata kenan Surayya. Idan har kina son sa ki aure shi, in kuma ba kya son sa sai a hakura. Ai ba za a so ki aure wanda ba kya so ba. Ita dai Jannat tana jin su wata ce komai ba suka gama yi mata faɗan da kuma yi mata ta neman zaɓin Allah. Da dare Jannat na zaune kusa da Umma. Ga gogo a gefe. Umma ta kalle ta ce Jannat, abanki ya ce na tambaye ki kina son Muhsin ko ba kya son shi? Ya yi bincike akan yaron, alhamdulillah ba a samu wani abu mara kyau a tare da shi ba ko dangin shi. Don haka kina son shi ko a'a? Shiru Jannat ta ta kasa ba ta amsa, sai raba ido take yi. Wata zuciyar na cewa ta ce, wata zuciyar na cewa ta ce a'a. An ɗauki tsawon mintuna haka kafin Umma ta katse shirin da faɗin, ke muke saurare, kina son sa ko ba kya son shi? Ajiyar zuciya ta yi cikin ƙasa da murya kamar ba ta son yin magana. Ta ce Umma, in dai ya muku kamar yadda Abu ya ce shikenan. Umma ta kalli gogo, ita ma ta kalli ta kafin Umma ta ce kamar ya inda ya mana? Mu ne za mu zauna da shi ko ke? Ke ce za ki zauna da shi ba mu ba, ki faɗa abin da yake ranki. In ya yi miki shikenan. Ajiyar zuciya ta ta rasa me yasa bakin ta yi mata nauyi, da kyar ta buɗe baki ta ce yayi. Abin da ta ce kenan ta miƙe a guje ta yi ɗaki. Hannu Umma ta daga sama ta ce alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna wannan rana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya sa za a yi da mu. Ta faɗa cikin nuna tsantsan farin cikin da take ciki. Gogo ma murmushi ta kawai bata ce komai ba. Umma ce take ta murna a abinta. A lokacin Abba ya shigo, Umma take shaida masa yadda suka yi da Jannat. Ya saka albarka ya ce zai yi magana da yaron. Har Umma ta koma gida Jannat ta kasa fitowa daga ɗaki. Sai raba ido take akan katifa har Gwaggo ta shigo ta kalle ta. Ta murmushi ta ce sai ki tashi koma gidan naku, dare yana yi. Kamar munafuka ta miƙe ta ɗauki mayafi ta fita a guje. Daren ranar Jannat da Muhsin sun yi shi cikin soyayya da nuna a kansu ƙauna a waya har bacci ya ɗauke su.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.